Tashar TTV.
Ke gabatar da shirin Rai Dangin Goro. Shiri ne wanda ya ƙunshi labaran abubuwan ban mamaki, ban tausayi, ban dariya, ilmantarwa, nishaɗantarwa, wazantarwa da ɗebe kewa. Shirin zai ƙunshi labaran abubuwa daga sassa daban-daban na duniya. Ku kasance tare da mu domin ɗebe muku kewa a duk rana irin ta yau.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Rai Dangin Goro. A yau za ku samu labari ne akan halin da 'yan gudun hijira suke ciki a yau. A ranar 18 ga watan Janairu, shekara ta 2024, wani jirgin ceto mai suna Humanity ya yi karo da wani jirgin ruwan katako a tsakiyar tekun Bahar Rum, kusa da kogin Malta. A cikin jirgin akwai 'yan gudun hijira 126, wanda suka haɗa da yara ƙanana guda 30 da jariri guda ɗaya, waɗanda suka tashi daga gaɓar tekun Libya kwanaki 2 da suka gabata. Daga cikinsu akwai masu fama da hypothermia, ƙishi, da gajiya, bayan da suka jure matsanancin yanayi a cikin tekun. Yawancin waɗanda suka tsira sun bayyana tafiyar tasu a matsayin wata jahannama. Sun bayyana irin mawuyacin halin da suka fuskanta. An ba da rahoton cewa sun jure takura, rashin isasshen abinci da ruwa da kuma fargabar nutsewa a kowane irin lokaci. Matafiyan da yawa sun kasance tsofaffi da marasa lafiya, mutanen da suka guje wa yaƙi da talauci da kuma tsanantawa da suka fuskanta don neman ingantacciyar rayuwa a Turai. Tekun Bahar Rum ta kasance mashiga mafi hatsari ga baƙin haure da 'yan gudun hijira marasa adadi a kowace shekara. A cewar Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira a Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da mutane 24,000 ne suka mutu ko kuma suka ɓace tun daga shekara ta 2014 a lokacin da suke ƙoƙarin shiga Turai a tekun, musamman bakin tekun Libya da ke fama da tashe-tashen hankula na siyasa, wadda ya zama wata babbar hanyar fita ga mutane da dama. A yayin ceton waɗannan mutane 126, sakamakon ya nuna manyan ƙalubalen da ke tattare da rikicin 'yan gudun hijira da ke ci gaba da mamaye tekun Bahar Rum, waɗanda suka haɗa da isasshen kayan aikin da za su iya sintiri yadda ya kamata da kuma amsa kiraye-kirayen damuwa a faɗin faffaɗan tekun Bahar Rum. Har yanzu ƙasashen Turai ba su cimma matsaya guda ɗaya ba kan yadda za a tafiyar da kwararar baƙin haure da 'yan gudun hijira, lamarin da ke haifar da rashin daidaito da kuma rashin samar da cikakken mafita. Dubban 'yan ciranin da ke yunƙurin shiga Turai ana tsare da su a Libya, galibi suna fuskantar munanan yanayi da take haƙƙin bil'adama. Halin da waɗannan 'yan gudun hijira da aka ceto ke ciki na nuna buƙatar gaggawa da ci gaba da kai ɗaukin gaggawa na ƙasa da ƙasa kan rikicin baƙin haure na tekun Mediterranean, wadda ya haɗa da ƙara kuɗi da kayan aiki don ayyukan bincike na ceto, kafa amintattun hanyoyin ƙaura na doka don 'yan gudun hijira, magance tushen musabbabin hijirar tilas kamar rikicin talauci, inganta yanayi a cibiyoyin tsare mutane a Libya, tabbatar da mutunta haƙƙin ɗan adam. Labarin waɗannan 'yan gudun hijira guda 126 wani babban abin tunasarwa ne game da irin asarar rayukan da ake yi a rikicin baƙin haure na tekun Bahar Rum. To ba mu sani ba ko kuma kuna da niyyar barin ƙasa? Yanzu dai sai mun haɗu a sati na gaba, da ku ji mu da sabon labari. Ku ci gaba da bibiyar tashar TTV a dukkan kafofin yaɗa zumunta na zamani. Mun gode.